Masu sauraron mu, bara addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Za mu tsunduma cikin shirin tare da yardar Ubangiji Allah Ta'ala, tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Musa Tankwano. Za ku dagara ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Saƙon Gobe.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe.
Masu sauraron mu, sunan littafin Saƙon Gobe kamar yadda kuke biye da mu. Bari mu ji yadda labarin zai tafiya a yanzu ɗaya bayan ɗaya. Karaɗe ya dawo a gida yana ci gaba da lamarinsa na rayuwa na yau da kullum kamar Allah bai taɓa yinsa talaka ba. Sannan kuma Maharazu yana cikin ƙaƙanikayi saboda yana cikin hannun jami'an tsaro. Matar nan wadda take ta kariya ko kuma ta rasa ƙafafunta, wadda take a zamme a gidan asibiti, wadda kuma take da suna James Baby. Ɗansu mai suna Abba shine yake cikin hannun wannan mata wadda take 'yar aiki ce. Allahu Akbar. Wannan 'yar aiki ta tausaya ma wannan yaro ƙarami inda take ce masa, "Abba," ya ce, "Na'am." "Dan Allah ka daina kuka." A duk lokacin da ta faɗa masa haka, Abba zai yi shiru, sannan kuma ya kalle ta, ta shafe masa hawayensa. A lokacin nan sai take ce masa, "Me yasa ina nan kuma kake kuka, Abba?" Wannan yasa take masa dai gwargwadon halin yadda hankalinsa ne zai kwanta. Shekarun Abba yanzu 2 da rabi ne, bai isa 3 ba, amma ga halin da yake fama da shi na rashin uwaye na gari. Tabbas, kamar yadda ake iya cewa a samu ɗa na gari, to me ake nufi da cewa a samu ɗa na gari? Ba na ji malamai suna cewa ba ka nema 'ya'yanka uwa ta gari, ko ko uwa ta nema ma 'ya'yanta uba na gari? Idan aka samu rashin wannan fondation, to al'amari ya lalace. A cikin wannan littafi, masu sauraronmu, yanzu matan nan uwarta ce take kula da ita tare da kuma wata abokiyar zamanta. Uwarta duk lokacin da ta kalle ta sai ta yi shiru, sannan sai hawaye ya zo mata a idanunta. Ga 'yarta ta sa ta ji kunya a doron duniya. Masu sauraronmu, ba ku san da ɗa ko ɗiya na iya sa uwayensa su ji kunya ba? Me yasa za ka jawo ma iyayenka zagi ko ka jayo nuna su ko kuma ka jayo musu anci anci? Shin ɗa na gari haka ya kamata yi ma iyayensa? Yanzu a wannan labari, masu sauraronmu, abin da ya faru shine wannan yarinya mai suna Nana da ita da wanda aka ce masa Yahaya. Yanzu kai soyayya ta tabbata tsakaninsu, soyayya ce. A ran nan sai Nana take ce masa, "Ni dai ka san ba zan iya rayuwa ba da kai ba." Sai ki ce, "Haba dai, ya kike faɗar haka ne? To kina jin kamar zan guje in barki ne?" Ta ce, "A'a, ina jin tsoro ne. Ka san shi ɗan adam baya da tabbas." Sai yake cewa, "Gaskiya ne abin da kika faɗa, amma dai ni a wurina gaskiya na ɗauki ɗan adam yana da tabbas idan dai mutumin kirki ne." A lokacin nan ta ji daɗin irin wannan bayanai, ta ce, "Irin gudunmuwar da ni samu daga gidanku, idan ban yi maka halacci ba, to ban yi komai ba." A lokacin nan sai ya ce mata, "Ai ba komai, rayuwa ce, in dai da rabo za mu kasance tare." Yaya mutum ne mai tawassali kuma yana son mai da al'amarinsa ga Allah kamar yadda ya tashi da yadda iyayensa suke yi. Wannan yasa sun rabu, daga nan ya kama hanya don tahowa a gida a bisa babur ɗinsa. Wannan yarinya ta fara hawan babur ɗinta ita kanta, ta je kuma inda take so ta dawo. A duk lokacin da ta shigo a cikin gida, mahaifiyarta take cewa, "Ina na ki tafi, wajen Yahaya ko ko a wurin karatu?" Sai ta ce, "Haba mama, kin san dai babu inda nake zuwa, face dai makaranta, ko kuma in baki ganni ba to ina wurin Yahaya."
Sai take cewa, Nana, ta ce na'am. Shi ɗa fa ya karye ya ɗore inda ya karye. Sai take cewa, mama, me kike nufi da wannan kalma? Sai take cewa, ina jin tsoron butulu, bakin kaza cika shahi. Ta ce, mama, duk wannan lissafi kike a kaina? Ta ce, saboda ɗan adam ya aikata al'amari irin wanda ya fi naki mai girma. Sai take cewa, to ni na aikata ne? Ta ce, kin san tun ake zuwa ake saƙo, wai ba sa an dawo ba. A lokacin nan sai ta ce, haka ne mama, na ji daɗin wannan bayani da kika yi mini, kuma insha Allahu zan kiyaye. Sai take cewa, duk wani mai iya miki wata magana bisa kan wani abu daban, kar ki saurare sa. In dai ba ina ini ina kwana ba, to shikenan ta tsaya tsakaninku. Yanzu ta ja motan ta ta sanya a cikin ɗaki, sai ta zo ta zauna inda take lissafi da nazari akan maganar mahaifiyanta. Allah sarki. Wannan yaron Yahaya ya zo a gida inda mamarsa take ce masa, ah, ɗan albarka. Sannan ka yaya aka yi ne, ka isa ne a wajen masoyiyar ka dawo? Sai ke ta, mama, ta kai yanzu ba kuke gaya mana haka? Ta ce, to me ya abin ɓoyo bayan an yi muku baiko tsakaninku da ita? Ai mu muna ganin da a ce ma kun idasa, da kawai armo ku za a yi kawai a kawo a gida. Sai ce, mama, a armo mu fa? Ta ce, eh, to ba da kai da ita ne za ku yi aure ba, ku dawo a nan tare da mu? Ai kalmar tawa ba ta lalace ba. Shikenan sai ya dariya ya ce, mama kenan, ke dai kina son abin nan da gaugawa, kuma mu ga mu da dogon lissafi a zuciyarmu. Sai take cewa, wani lissafi ne a kanku? Ta ce, ya ce maganar karatu. Shin ba a buƙatar sai mun je jami'a ko mu kai ga digirin digirgir? Ta ce, tab, lalle fa, idan ko haka ne sai dai ku tsufa daga tsaye ba ku yi aure ba. A lokacin nan sai ya ce, mama, ni guri na in ga mun samu takardunmu waɗanda za su fidda mu a cikin ƙasa don zuwa ƙasashe neman karatu. Ta ce, ab, duk karatun da yake zube a ƙasar nan? Sai yake cewa, i, kowane ɗa yana son a ce ya samu wata takardar da aka ce masa burus, ko kuma abin da yake ba sa dama ya je wata ƙasa yin karatu. Ƙarin buɗe ido ne kuma ƙarin ilimi ne mama. Ba ki ga akwai wasu su ma suna buƙatar su zo ƙasarmu su yi karatu ba? A'a, to me yasa kowa na da iliminsa ba zai yi amfani da shi ba? Sai ke ta, mama, ba za ki gane ba, ki mini afuwa da kalmar da ni faɗa. Ilimi neman sa ake yi, kuma ana neman sa ta kowace hanya, amma kuma hanya madaidaiciya. Komi nisan garin, komi nisan ƙasar, idan ka je ka samu ilimi, idan zai amfane kai, amfani al'umma, amfani ƙasar ka, to shikenan ka zama wani jigo a cikin al'umma. A lokacin nan shikenan ta zo ta dafa kansa, ta ce, na ji daɗin wannan kalamai na ƙarshe da ka yi. Idan ko kowa zai iya tunanin zai zama jigo ne a cikin al'umma, to haƙiƙanin gaskiya ya kamata a tallafa masa. Amma idan ka zama mai wawura, sannan da canyewa da zaluncewa, sannan da kuma kwashe duk wani abu da ya shafi na dukiya ko na al'umma ko na ƙasa, to kai baka da wani amfani a gabansu. Sai ki ta, mama, Allah kai ya sa mini wannan zuciya, saboda ina jin tsoron haɗuwata da Allah mai girma da ɗaukaka, saboda ina jin tsoro kowane lokaci idan malaminmu yana ba mu darasi yana cewa mu ji tsoron Allah mahaliccinmu, saboda shi Allah babu mai iya ce masa ya bari, babu mai iya cewa ya yi. Wannan ya sanya mu ɗauki soyayyar mu mallaka ta ga annabin rahama, saboda shi ne fiyayyen halitta, annabin Muhammadin Rasulallah. Sai ta ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu a wannan littafi ma wusa na nama abin da yake faruwa shine yanzu mutunanka wanda aka ce masa Alu, ikon Allah. Yanzu shi lokacin nan shikenan Iro sai yake cewa, mai gida ya ce masa na'am, ka san da a nan kaza ya kamata a yi. Sai ce, to Iro, ni yanzu wai daɗa an ɗora min wannan kaya? Sai ke ce, to ya za a yi? Ai kai ne jagora a yanzu. Kowa ya zo ce maka daɗe yake alasan barka, amma gabana a ce maka daɗe alasan barka, sai an sanya albarka a wurin matarsa. Matan nan sai ta zama misali musamman ga mata 'yan uwanta, sai suke zowa ganinta, inda suke zowa don kawo gaisuwa. Wallahi mun ji wani labarin da ba mu taɓa ji ba. Tabbas akwai waɗanda suka yi wanda ya wuce naki, amma naki ya ba mu mamaki. Ashe haka ne ta kasance da ke? To lalle ya kamata mu ɗaure zanenmu. Bai kamata a ce mun yi biris ba akan don wani abu ya faru da mai gidanmu. Lalle kam, ce kan irin yadda kika yi ma mai gidanki halacci, ba dai ba kasai ba za a samun mace kusan irinki. Sai take cewa, a'a, Akwai mata birjik waɗanda suka fi ni irin abin da suka yi ma mazajensu. Ni dai abin da nake cewa a nan, Allah ya albarkace mu. Yanzu a wannan labari ma usara mai 'ya'yanta suna ci gaba da karatu na boko bayan biya musu da karatun da ta yi na shekara ta biya kwas. Babansu ya iske su a cikin wannan ni'ima, ga karatun littafin Allah Alƙur'ani a kansu, ga su kuma sun koma neman ilimi irin na zamani. A lokacin da ya shigo a cikin gida ya samu matarsa ya sumbace ta a goshi, ya ce mata, Hakima, ta ce na'am. A duniya kin yi mana abin da ban san abin da zan iya faɗa ba. Sai take cewa, me na yi? Menene ya kamata a ce mace ta yi a gidan mijinta ne? Ya wuce abin da ni ne? Sai yake cewa, naki ya wuce. Ta ce, a'a, ba zai wuce ba. Ai babu abin da ya mace take a gidan mijinta a ce ya wuce, in dai ba sabo ba ne, in dai aikata alkhairi ne, alkhairi ne. Sai yake ce mata, yanzu na ni gane ni wane ne. Sai ta yi dariya ta ce, ka gani ko? Kin ga mutanen da suke zuba a kaina a yanzu? Yadda nake samun mutane muna gaisawa, ana zumunci da ɗan uwanci, saura suna zawa a wurina don zama mu yi fira. Amma kuma a da ba ni da kowa sai ke. Allahu akbar. Sai ta shiga a cikin jikinsa ta kankame, ta ce masa, mai gida, haka nan ne. A duk lokacin da mutum yake da shi zai samu jama'a, wanda baya da shi kuma sai dai ka gansa shi kadai, komai gaskiyarsa da adalcinsa ana yi masa kallon baya da shi, haka zai zauna. Ko da ya faɗi wani abu, tunda baya da shi bai da tasiri. Amma mai shi yana faɗa, ko da ƙarya ce, abin zai yi tasiri. Mutane mu tsaya ma gaskiya, saboda gaskiya ita ce dokin ƙarfe. Komai talaucin mutum, komai ƙaramcinsa, komai rashin ikonsa, komai irin shan matsayinsa, in dai gaskiya ya faɗa a yi amfani da ita. Saboda Allah maɗaukakin sarki baya aiki da komai sai da gaskiya. Duk wanda baya da gaskiya ba ruwansa da girmanka, komai matsayinka a wurin Allah banza ne, a duniya ne kake ganin wani matsayi ne a gare ka. Tabbas da Allah ya ce ƙarya haramun ce, to lalle kamar yadda ya haramta wasu abubuwansa, to ka sani ita ma sunanta haramun. Girman kai da isar da wasu abubuwa da ake yi na rayuwa kuskure ne. Don Allah mu yi haƙuri, mu sauko daga inda muke, ya kamata mu zo inda muke ganin mutane, mutane suna ganin mu. Ka ɗauki kanka ka hau dogon dutse, ba akwai wani dutse da aka ce ma dogon dutse ba? To ka dibi dutsen da ya fi shi tsawo, ko ka hau 'yan nasar, ko ka hau gidan da ya fi shi tsawo, sai ka yi tsaye can, kamar wannan gidan da aka ce ma Radisson Blu, ko haka ake kiransa ko babban wannan hotel. Kaga in kana sama mutane za su gan ka ɗan ƙarami, in kuma kana kallon na ƙasa za ka gan su ‘yan ƙanana. Don Allah ka zo a daidaita da kaya. Wallahi in ka yi haka ka fi kowa samun nasara a cikin duniya, kuma gobe ka sharabanka. Amma idan ka yi irin yadda na faɗa, to tabbas yadda kake ganin mutane 'yan ƙanana haka suke ganin ka ɗan ƙarami, to a wurin Allah kai ba kowa ba ne. Masu mu, abin da nake so in faɗi a cikin wannan littafi shine saƙonnin da suke ciki, waɗanda suke shiga a cikin zukatan mutane, waɗanda mutane suke alfahari da labarin da muke karantawa, suna tsintar abin da yake daidai da rayuwa a yi amfani da shi, ba ƙaramin jin daɗi muke ba. Wannan ya sa masu mu wannan labari da muke karantawa. Yanzu abin da yake faruwa shine, Allah sarki, mutuminka mai suna Maharazu Daɗa yana cikin tsaka mai wuya. Duk da ba a samu shi ne ya kashe wannan mata da ta mutu a gidansa ba farkarsa, amma fa sai da aka yi masa ɗauri wanda ya cancanta da abin da ya faru a gidansa. Masu mu, me yasa ba za ka guji ba taɓargaza sai in ta faru sannan ka ce Allah gyara? Me yasa baka nemi gyaran Allah lokacin da kake gyararre ba, sai lokacin da ta ɓaci sannan za ka nemi Allah? Shi Allah ana neman sa ko kana da shi ko baka da shi, kana da lafiya ko baka da lafiya. Gabanin ka nemi Allah baka da lafiya, ka neme sa kana da lafiya. Masu mu, shi fa Allah ba a yi masa wayo, saboda shi ne ya halicce ka, ko da me yayi ka ma baka sani ba, sai dai malamai ne suke faɗa sun ce an yi mu da taɓo laka ko yumɓu ko ƙasa. To amma kai ka san yadda Allah ya yi mutum? Amma duk da haka ku diba irin izgilin da muke ma Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki. Yanzu a wannan littafi ma mu shine, Allah sarki, wannan mahaukacin da ya warware yanzu ya komo ya zauna inda mamarsa take sa shi gaba tana zaune.
Sai take ce masa, "Baba," ya ce, "Na'am." "Shekaru da dama kana cikin wata matsala, amma gashi Allah ya amince, yau gashi muna wata ɗaya da kai, mun tabbatar da lafiya ta komo gare ka." Sai ce, "Mama, sai yau ne kika yarda?" Ta ce, "Haba babaye, a irin abin da ya faru gare ka, akwai sauƙi lokaci guda a ce ka samu lafiya mu yadda?" A lokacin nan sai take ce makanansa mai suna Alhaji Abbas. Alhaji ya ce, "Na'am, ta ina ne baba ya samu lafiya?" Sai take yake cewa, "Mama, ba mun taɓa faɗa miki ba a kwanan baya akwai wasu ruwa da aka kawo mana muka bashi ya sha, kuma ruwa ne kamar na famfo?" Sai take cewa, "Wannan wani al'amari ne na Allah." A lokacin nan ta ce, "Ina so in ga waɗanda suka yi masa addu'a Allah ya ba sa lafiya da yardarsa." Kamar yadda na faɗa a jiya, waɗansu Allah na jin kunyarsu su roƙe sa wani abu Allah bai ba su ba, shi kuma Allah ya yi alƙawarin zai ba su, saboda su kansu suna jin kunyan Allah. A cikin wannan labari ma ranar yanzu shikenan, wannan tsohuwa sai ta shirya ta ce a kai ta wurin waɗanda suka yi haka. Yanzu aka ɗauke ta saboda mahaifinsa ya rasu, amma da ita da 'yan uwanta da 'yan ɗiyanta da shi mai suna Babayi suka runkuma a cikin mota guda biyu suka yi lodi, sai da aka zo a gidan mai suna Kadaɗe. Ko da aka zo, dama wurin ya zama 'yar kasuwa, suka aje motoci ab. A lokacin nan shikenan, ashe kasuwa nan, eh, kasuwar mutum ce, kasuwar gidansa ce, saboda su mutanen kirki ne. A lokacin da suka zo suka yi sallama, a lokacin nan shi kan mai suna Irene yake cewa, "Barkanku da zuwa, wa sannu da zuwa Alhaji." Ya ce, "Yana nan, yana nan." A lokacin nan suka shiga, Kadaɗe yana ganin su ya tashi suka gaisa. Sai shi mai suna Abbas yake cewa, "Mun zo a wurinka ne, muna son mu gani ku." Sai suka shiga a cikin falfaliyar gida. A lokacin nan shikenan aka kawo abin zama aka zauna. Mahaifiyansa ce take cewa, "Ka daɗe," ya ce, "Na'am." "Mun zo ne mu yi godiya ga abin da ya faru na addu'ar da kuka yi, ɗana Allah ya ba sa lafiya." A lokacin nan sai ci, "Ikon Allah mama, ai ba sai an taho ba, a gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, saboda Allah shine mai ba da lafiya. Mu ba mu da lafiya a cikin hannunmu, kun ba mu yi komai ba, ga abin da muka yi nan." Sai ya tashi ya ɗauki ƙwarya, sai ya tara ga famfo ya ɗobo ruwa. A lokacin nan sai ya ce, "In dai Allah yake ba da ruwa a sha, kuma Allah yake saukar da ruwa sama, kuma shi yake da su a ƙas," ya ce, "Allah ya ba sa lafiya. In akwai wani ban wanda bai da lafiya, Allah ya ba sa." Sai ce, "Ina ‘ya'yana?" Sai suka zo, ‘ya'yansa suka zo su uku da matarsa. "To mu yi addu'ar da muka saba, mu roƙi Allah." A lokacin da suka roƙi Allah shikenan suka kare, suka ce ga su. Mamarsa tana ciwon ƙafafu wadda da kyar take tafiya, hajiya sai an tankwara ta koto tankwararra ce. A lokacin nan shikenan sai ɗanta mai suna Abbas ya amsa, sai ce, "Har yanzu akwai mai rashin lafiya, don mamanmu da kyar take tafiya. Yanzu ma jin daɗi da farin ciki ne ya sanya ta kuke ganin ta haka, amma a wani lokaci idan ta dunkule saboda baƙin cikin wannan hauka ta ɗanta ta ƙara mata ciwo." A lokacin nan shikenan sai ya ce, "Mu mun yadda da Allah, ku amsa ku sha." Shi mai suna ma'ana Ka Daɗe ba malami ba ne haka wanda yake cewa a'a ina da wata hanya ta yin kaza ko kaza, amma ga abin da ya nema a wurin Allah kuma Allah ya amince masa. Zalzalanu wala ikram. A lokacin da shikenan aka ba wannan tsohuwa ruwa ta sha, sauran da ta rage ya ce a tafi da su. Sai yake cewa, "Mama, ku koma a gida. Babaye, ya kake?" Sai ya zaburo sai rungume mai suna Ka Daɗe yana kuka. Cici a sha babaye, me yasa kake kuka? Mu ne ya kamata mu yi kuka da hawaye bisa irin taimakonmu da ka yi. Sai ce, hajiya ta ce, "Na'am." "Wannan arzikin da kike gani gare mu, wannan shine silarsa." Ta ce, "Ka bar magana, na san komai, ba wannan arzikin ne gabana ba, ni dai gabana da ɗana ya samu lafiya na yi farin ciki sosai. Ai in dai arziki ne akwai shi gidanmu, ba dan ƙanansa yana da adalci ba da sauran 'yan uwansa, ai da arzikinsa ya lalace. Waɗanda suka yi masa wannan abin Allah ya san da su, mu dai ba mu ce masa komai, mu ce Allah ya shirye su." A lokacin nan shikenan aka yi fira mai daɗi. A lokacin nan shikenan suka tashi don komawa a gida. Matan nan ce mai suna Hakima take cewa, "Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alheri."
Kusan wani ikon Allah da yake i Allah in ya tashi yin abinsa yana yi ne don ku gane. Matan nan ka in za ta tashi sai an kakkama ta, sai an rirriƙe ta sannan ta yi tsaye. In ta yi tsaye sai ta jima sannan ta fara tafiya. Amma a lokacin da ɗanta mai suna Baba ya ce, "Mama, to mu tafi," a lokacin nan shikenan tana ƙoƙarin ta tashi za a kama ta, ta ce, "Ku bar ni," sai ta tashi tsaye. Ita da kanta ta kama tafiya sai da ta zo a wurin mota. Tun daga nan Allah ya fara nuna musu cewa da mamarsu ta samu lafiya. Ta haka ne Allah da ikonsa yasa suka dawo a cikin mota kuma suka ɗauke ta, suka kama hanya don komawa a gida, ba don komai ba saboda jin daɗi. Abbas ne yake cewa, "Mama, ya kike ji?" Ta ce, "Wallahi na warware, duk abin da nake ji Allah ya ɗauke min san. Ka san kafafuna da suka ƙe suke ciwo da guwa wannan, wallahi ji na nake kamar in ruga da gudu." Ya ce, "A'a mama." Sai suke dariya. Ta ce, "Ku bari da yin ɗan jaraba ku gani." A cikin filin gida ne ta fara gudu, ta kewo, ta yi gudu, ta kewo. Suka ce, "Ab, ashe mama da gaske ne ma." Ta ce, "Wallahi na miƙe, a yanzu dukkan ku babu mai tsere ni." A lokacin nan sai ta yi gurfane. A zamanin nan sai ta ɗauka hannuwanta a ƙasa ta dafa su kamar mutum in zai yi abin da aka ce masa taimama. A lokacin nan sai ta ɗaga hannuwanta sama tana gode wa Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ta ce, "Allah, na gode maka da wannan dalilin da Allah ya sa yau gani ina cikin ƙoshi lafiya. Allah, na roƙe ka don girmanka da wayarka, Allah ya sanya waɗanga iyali duk zari'arsu su zama mai arziki, ba don komi ba saboda su mutanen Allah ne." Yanzu a wannan labari ma usar na wannan littafi, matan na an sake ta daga asibiti. Wace ce ita? Ce wadda aka ce mata James Baby. James Baby, mijinta yana can garkame a gidan yari. Yanzu a lokacin da aka ɗauke ta aka sanya ta a cikin motar guragu, James Baby ta kalli kanta. James Baby ta fashe da kuka. Mahaifiyanta ta ce, "Kukan me kike yi?" Sai take cewa, "Likita, yanzu ba wata dubara da za a yi?" Ya ce, "Babu, saboda da a ce kafar ki daidai guwawu ne gaba ɗayansa, ana iya yi miki kafafun roba, ko a ce kafa ɗaya ce akwai kafa ɗaya daidai ko da ka tattara ce, ana iya miki ta roba. Amma matsalar da ta faru, guda ta guncile a daidai ka tattara ta ƙarshe kusan ƙugu, guda kuma ta guncile a can ƙarƙashin gwiwa." Sai yake ce mata, "Kin ga wannan abu, ba mu ce ba zai yi ba, amma dai mu muna ganin ba mu da wata dubara a yanzu. Dubarar da a gare mu ita ce Allah ya baki lafiya, Allah ya tsare gaba kuma ya kiyaye." Mamata ce ta tura ta, ta ce, "Kai likita, batta, wai samun ta faɗi ne, samun tuwo har da baɗan nama, ita ta yi arziki ma ga ta da rayuwarta. In akwai hanyar gyara sai ta gyara, in kun babu to shikenan, tata ta ƙare." Dan duk wanda ya samu kansa a cikin wannan illa a yanzu, tabbas ba a yanke hujja a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Amma ki sani kin aikata mugun abu, laifi mai ƙarfi wanda ya zama ban san yadda zan kwatanta shi ba. Sai ta fashi da kuka, sai take cewa, "James Baby, ni fa ba na ganin tausayinki, duk da ni ce na haife ki, saboda abin da kika yi ya saba ma shari'ar Ubangiji."